Sai 'yan ƙananan dai tambayoyi a dunkule a taƙaice. Nan tambaya take: menene hukuncin wadda ta zubar da ciki sau biyu duk ɗan wata ɗaya ba tare da aure ba ko ba tare da sanin iyayenta ba? To wannan dai sai ta yi ta istighfari ko? Za ta yi ta istighfari, saboda ba za a yi mata hukuncin ta yi kisan kai ba, domin yaro lokacin da yake wata ɗaya a cikin ciki ba a busa mishi rai ba. Inda an busa mishi rai sai a yi maganar kisan kai ko? To ba a busa mishi rai ba. Don haka sai ta yi ta istighfari, sannan wannan zinar ta daina aikata ta, bala'i ne mai girma take aikatawa. An gane? Bala'i ne mai girma take aikatawa. Idan bata tuba ba, ran da Allah ya tashi kama ta, zai mata kamun da ba za ta taɓa kucewa ba. Irin kamun nan da Bahaushe ke kira kamun turun bebe ko? In Allah ya tashi kama ta zai ɗaiɗaiɗai da ita. Wallahi duk da maƙiyinta sai ya zubar da hawaye a kanta, sai ta bashi tausayi. Don haka ta daina. An gane wannan? Duk da yake tana cewa to ai wance ta yi ta aikata abin da ta ga dama, ko komai bai faru gare ta ba. To ta yi wance lahira Allah ke son ya kama ta. Don haka kada ki so ki haɗa hanya da wance lahira. Da za ki haɗa hanya da ita da za ki ga bala'i. Domin wasu tun daga tashi yinin kiyama za su tashi da siffar 'yan wuta. Da ka dube su kaga 'yan wuta. Fuskokinsu su yi baƙi ƙirin kuma sun yi ƙura, suna cikin tashi hankali. Idanunsu sun buɗe sun yi jawur. So sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don haka waɗanda suke aikata aiki na zina su yi ƙoƙari su bari, su tuba ga Allah, su nemi rangwamen Allah, sannan su je su yi ta istighfari, su yi ta istighfari, su yi ta aikata ayyuka na ƙwarai, domin kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Allah Maɗaukakin sarki.